Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta wannan addu'ar ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa, Allah zai ba sa ladan sauke Alƙur'ani sau 360, da ladan 'yan tabayi guda 360, ladan sadaka da darham guda 360, da ladan aikin hajji sau 360. Za a ba shi ladan yaye ma mutum 360 kuncin rayuwa da kuma matsi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gama faɗin haka, sai ga mala'ika Jibril nan ya zo ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji subhanahu wata'ala ya rantse da ikonsa da kuma mulkinsa, duk wanda ya karanta wannan addu'ar ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa, Allah zai tsare shi daga abubuwa guda bakwai. Abu na farko, Allah zai kiyaye shi da kunci da kuma talauci. Abu na biyu, Allah zai mai tsari daga tambayan Munkar da kuma Nakir. Abu na uku, Allah zai kiyaye shi daga kuncin kabari. Abu na huɗu, Allah zai kiyaye shi daga shiga wutar jahannam. Abu na biyar, Allah zai kiyaye shi daga mutuwar gatsali. Abu na shida, Allah zai ba shi ikon tsallake siraɗi a sauƙaƙe. Abu na bakwai, Allah zai kiyaye shi daga shugabanni marasa imani, marasa adalci. Wannan addu'ar ita ce: La ilaha illallahul jalilul jabbar, la ilaha illa huwal wahidul qahhar, la ilaha illa huwal karimus sattar, la ilaha illa huwal kabirul muta'al, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ilahan wahidan wa rabban washidan ahadan wa samadan wa nahanu lahu. Ƙarashin wannan addu'ar ya kwanta min, amma idan da wanda ya sani ya ƙarasa mana a comment section domin 'yan uwa musulmai su gani su amfana. Na gode.